Kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da safiyar Juma'a 7 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga wata na Maris na shekara ta 2025 miladiya. A cikin shirin Ina Kwana, sunana Binta Abba Yakasai da zan jagoranci shirin tare da abokanan aiki. Baba Halliru.
Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya a wannan wata mai albarka na Ramadana.
Amin. Malam Hassan.
To masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuma kun waye gari lafiya.
To masu kallo, bisa al'adar shirin kamar yadda aka saba, da farko mukan kawo muku sharhin kanan jaridu. Da cikin shirin namu na yau za mu kawo muku shirin mu tattauna, sai kuma mu leƙa fagen nishaɗi. Idan hali ya yi za mu kawo muku nasihar mu ta ranar Juma'a kamar yadda aka saba. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda shirin namu zai wakana a wannan rana. Baba Laro, a karo na biyu, ina kwana?
Lafiya.
Alhassan.
Ina kwana Hajiya Binta.
Wannan a cikin
A cikin shirin Ina Kwana yadda baba yake faɗe ba.
Na Muhasa.
Masha Allah.
Zafi zafi da sanyi sanyi duka a haɗe.
Akwai sauyin yanayi sosai.
Akwai sosai kuwa.
Wallahi da sassafe ko da daddare sai an nemi abin rufa.
Sosai.
Ƙwarai da gaske.
Lokacin sallah.
Idan asuba ta gabato kenan sanyi zaka ji yana
Da farkon dare kuma sai ka nemi fanka.
Sai ka nemi fanka.
Rana ce kuma a ta neman inuwa.
Haka ne. Ya ibada?
Alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu karɓaɓɓiya.
Amin, amin. Amin, amin.
To baba, shirin namu na yau zai fara da wani labari da ya ɗan faru a farkon wannan wata na Ramadan. Shine wata walima da aka shirya a nan jihar Kano ta wadda ɗan shugaban ƙasa ya kawo ziyara nan jihar Kano. Da kuma a lokacin wannan walima gashi dai mun ga cewa a cikin wata ne mai albarka, wata mai alfarma, watan da ake ibada, watan da ake neman gafarar Ubangiji da kuma addu'o'i, musamman halin da ƙasar mu take ciki. Wanda za ka ga a cikin wannan walima, bayan an kammala walimar, akwai mawaƙin siyasa, fitaccen mawaƙin siyasan nan ya shirya wata waƙa. An haɗu maza da mata da samari da 'yan mata ana ta abu. To baba, shine nake so mu ɗan tattauna kuma da ɗan tambayoyi a ciki, Malam Hassan. Shin baba, Arewa tana buƙatar wannan irin wannan walima ne a wannan wata da muke ciki na Ramadana, watan da ake amsa buƙatun bayi, Allah subhanahu wa ta'ala yake amsa buƙatun bayi, wanda duk wata matsala da ta shafe ka ko kuma wani abu da kake nema a wurin Ubangiji, wannan wata garaɓasa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ware wa bayinsa a kowace shekara take zuwa sau ɗaya. To sai kuma gashi za mu iya cewa, za mu iya kallon sa a kan, zan iya cewa ni dai kamar abin takaici ko kuma me zan dai miƙa mana Hassan.
Wato kamar ba ita kanta walima ba, abin da ya biyo baya kike magana a kai ko?
Yawwa, yake biyo baya. Dubawa da za mu yi, ko in ce dubawa da nake so baba ya mana shine, shin Arewa tana buƙatar irin wannan wato tagomashin walima irin wannan wata da ake ciki, duba da ita kanta jihar idan ka ganta cibiya ce ta me?
To, kamar yadda Malam Hassan ya fara shimfiɗa, ba walima ce aibu ba. Ita walima a musulunci karɓaɓɓen al'amari ne, musamman a watan Ramadan. In za a taru a yi kulu wa sharabu aka ce ko?
Hani'an ba.
Yawwa. A ci a sha a yi hani'an, a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Haka ne.
Kuma lokaci ne da dama mutane da dama sukan shirya irin wannan tarurruka domin su ciyar da bayan Allah su samu gwaggwaɓar lada. To amma babban al'amari in aka ce abu ya rikide ya zama kuma kamar dandalin ba walima ba, ya zama fati. Ma'ana ya zama abin da za a yi raye-raye, tsalle-tsalle
Ya zama fati. Na'am.
Sosai.
Kuma ga mata ga maza a gwamutse kuma a cikin watan Ramadan. To wannan shine abun kallo.
To kuma babu, wata tambayar da nake so na yi shine, na san wannan walima da aka shirya ta an kashe maƙudan kuɗaɗe. Duba da yanayin da ake ciki baba, akwai talauci, ga rashin tsaro, ga fama da barace-barace da ake fama da shi, ga tsananin yunwa da ake fama, wasu suke fama da shi, don ba za mu ce gabaki ɗaya ba saboda wani bai san ma ana yi ba, Malam Hassan.
Sosai.
To Yaya kake kallon wannan al'amari?
To ai baba, wannan za a iya cewa ka san abun mataki-mataki ne. Yadda talaka zai shirya abu ba haka mai hali zai shirya abinsa ba. Saboda haka ina ganin a irin matakin da shi Seyi Tinubu yake, to zai iya shirya walima makamanciyar irin wannan. Kawai abin da dai ake magana cewa akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce an yi la'akari da su, musamman a yadda aka shigo wannan. A farko dai za a gani walimar ta kalli fuska ta cewa kamar haɗin kai ne na 'yan siyasa ake so a nuna a wajen, domin ta ƙunshi 'yan ɓangarori na jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano da kuma ɓangaren jam'iyyar APC wadda suke mulki a tarayyar Najeriya, wadda kuma shi Seyi Tinubu daga ɓangaren jam'iyyar APC ya fito, wadda kuma mahaifinsa ne yake jagorantar ƙasar a cikin wannan jam'iyya.
Na'am. Ya zo.
So wannan zai bayyana cewa akwai wata dama da ake da ita da za a iya haɗuwa 'yan siyasa a yi abu tare, wanda wannan ya haska haka gaskiya. Saboda haka zan iya cewa ba wai kawai ita wannan walima ita ce babban laifi ba ko kuma wani abu da za a yi tsokaci a kai. A abin da ya biyo baya kamata ya tunda an danganta abin da addinin Musulunci da kuma watan azumin Ramadana, to a girmama ƙa'idoji na addinin Musulunci da kuma na wannan azumi watan Ramadana. Shi Seyi Tinubu koya yake, koya al'adarsa take, koya take, to idan ya zo nan ya kamata ya girmama waɗannan al'adu, ya narke, mu ma kuma mutanenmu su karɓi wannan,
Ya narke.
Na'am.
su duba su yi abin da ya kamata ya dace da addini, tunda tun kafin ma a shiga wannan watan ko kuma ana saura bai fi kwana 2 ba, a hukumar Hisba ta yi ƙoƙari na ganin ta rufe dukkanin gidajen da ake gabatar da irin waɗannan raye-raye ma.
Ko a satin da ya gabata ma mun tattauna wannan
Eh,
Na
batu.
wannan na gala da sauransu.
gala ba?
Haka ne.
Haka ne.
To ya za a dawo kuma a ce waɗanda suke manyan ƙasa su za su buɗe
Za
Waɗanda za su
ƙofa
su karya wannan doka.
tsawatar.
su karya wannan doka kuma su kawo wannan biki na gala a yi shi.
Haka ne.
To makamancin irin wannan gaskiya bai kamata a ce an same shi ba. Saboda haka idan manya za su shirya makamancin irin waɗannan abubuwa, ya kamata a ce sun duba an yi su bisa ƙa'ida ta yadda za su samu karɓuwa a kuma samu fahimta a tsakanin al'umma.
Na'am.
Kuma akwai wani abu da Hajiya Binta ta bujiro da shi, shine
Mm.
Mm.
buƙatar Arewa ce a wannan lokaci na watan Ramadan,
Mm.
Yauwa.
Mm.
ma'ana a ce taron sharholiya da sunan buɗe baki
Mm.
Yauwa.
ko wani abu shi ake buƙata, to ba shi ake buƙata ba.
Mm.
Mm.
Abin da Arewa take buƙata, kwanan nan na tattauna da babban yayana Hamisu Isa Sharifai mai
Mm.
Mm.
ba da gudunmawa a wannan gida, ya faɗi yauwa, kuma har yana fitowa ma a cikin shirinmu na siyasa na Karta Sankar.
Cikin shirin Ina Muka Dosa. Mm. Mm. Mm.
A lokacin da muka tuntuɓe shi a kan waɗansu al'amura na siyasa,
Mm.
Mm.
ya ce buƙatu manya-manya da Arewa take da su yanzu guda uku ne. Na farko, a kammala samar da tashar lantarki ta Mambila.
Mhm. Mm.
Mm.
Na biyu, a kammala yashe kogin Kwara yadda jirage ƙasa, a jiragen ruwa manya-manya za su shigo har zuwa Niger.
Mm.
Wannan tsari da tun lokacin marigayi wa shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua aka bijiro da shi, amma da tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya hau mulki a
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
karkatar da kuɗin ba a yi ba.
Mm.
Kuma namu ɗan asalin arewa arewa kuma da ya zo ya hau shi ma shekara 8
Mm. Shekara takwas.
Mm.
shi ma ba a waiwayi wannan al'amari ba.
Haka.
Mm.
Haka ne.
To wannan yana ɗaya daga cikin buƙatun Arewa.
Mm.
Sannan sai kammala wato masana'antar sarrafa ƙarafa da
Mm.
Mm.
mulmula ƙarafa na Ajaokuta, wanda duk waɗannan abubuwa ne da tun tuntuni aka fara su
Mm. Mm.
Mm.
Haka ne.
kuma ake ta kwan gaba kwan baya a kansu.
Mm.
Mm.
To waɗannan su ne abin da Arewa take buƙata. Da haka
Mm.
Haka ne.
masu ƙunatar Seyi Tinubu ba mu
Mm.
Mm.
hana su su hulɗa da shi
Mm.
Mm.
kuma ya ɗebo dukiyar ƙasa ta taho Kano ba.
Mm.
To amma babban abin da za su jiɓanci alaƙarsu da shi har ta
Haka ne.
Mm.
amfani Arewa
Mm.
Mm.
Shine a tsaya mana waɗannan manyan ayyuka su tabbata.
shine waɗannan muhimman abubuwa guda uku yau su tabbata.
Haka ne.
Mm.
Yauwa.
In suka tabbata,
Mm.
Mm.
to ba Arewa ba, Najeriya da Afirka ta Yamma da Afirka ma gaba ɗaya
Mm. Mm.
Mm.
za mu tashi tsaye mai tunƙaho da cewa an yi wani mulki wanda ya so jama'a akasari su amfana.
Mm.
Mm.
Ma'ana mulkin Tinubu za a rubuta shi a tawadar zinari idan har a lokacinsa Allah ya
Mm.
Mm.
taimake mu aka kammala waɗannan muhimman ayyuka.
Mm. Mm.
Mm.
To.
Da haka su Honorable Ja'oji da Da sauran mukarrabansu da su ne suka jawo mana shi Tinubu zuwa Kano. Ya kamata idan makusantan suna tare da wannan shiri ko su suna ji, to an karar da su wannan shine muhimmancin alaƙarsu da ɗan shugaban ƙasa. Yau kuma sannan duk inda titunan mu suka lalace da duk inda masana'antunmu kamar Kano da Kaduna da muke da masana'antu suka durƙushe saboda rashin wutar lantarki.
Duk abi da shi
A tabbatar an ga sun miƙe.
shimfiɗa Daga Ajaokuta zuwa Kaduna zuwa Kano wanda ake kira AKK, wanda Muhammadu Buhari ya fara da a kawo gas da zai farfado da masana'antun Sharaɗa, a Challawa, a Fanshekara, duk Tokara, duk inda masana'antu suke a Kano da na Kaduna a farfado da su.
Haka ne. Haka ne.
To wannan shine kyakkyawar alaƙar da in suka yi ta da su yi Tinubu za ta amfani Kano, za ta amfani Arewa, za ta amfani al'ummarmu.
Haka ne.
Yawwa.
Wato yanzu irin wannan abin da za a yi cin dare ɗaya ba zai haifar da wani tasiri ba.
amfanar da komai Duk da dai kuɗin da suka aka rarraba a wurin, na san ya jika hantar jama'a da dama.
Amfanar da komai ba.
Inda an ga mutane waɗansu babbar rigar su ma suka baza, ana zuba musu nasu kasan su tafi da shi, domin watakila akwai ɗaruruwan mutane a ƙarƙashin su.
Sosai.
Saboda shi amfani lokacin siyasa kenan, da wahala a baka abu ka cinye kai kaɗai.
Zai yi wuya.
To wannan su ne abubuwan da ya kamata a kalla game da wannan al'amari na shi Tinubu.
To Allah ya samu dace. To baba, labarinmu na gaba shine na dakatarwar da wato aka yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan mai wakiltar Kogi ta Tsakiya na tsawon watanni 6, wanda idan baka manta ba a 'yan kwanakin nan akwai dambarwa tsakaninta da shugaban majalisa Godswill Akpabio, wanda kuma wannan dakatarwar an yi mata na tsawon wata 6. A cewar tasu an ce an janye mata wato jami'an tsaro da suke tare da ita, an dakatar mata da albashinta, an kuma kulle mata ofis ɗinta. To baba, ya kake kallon wannan labari?
Wannan ya tabbatar da cewa shugabannin ƙasarmu ba sa son suka, ba sa son a ja da su.
To.
Kuma idan mutum ya ja da su, kowaye shi, Musamman 'yan majalisar dattijai sun nuna haka.
Sai a murƙushe.
Wannan shine kusan karo na uku.
To ai baba, an ce wai ta karya wasu ka'idoji ne.
To ai ka'idojin shine nake kai ki ai, Hajiya Binta.
Haka ne.
Ai an dakatar da Ali Indi, an dakatar da Abdul Ningi akan yayi zargin cewa shugaban ƙasa ya cushe a kasafin kuɗi.
Sosai.
Ba a ba Abdul Ningi dama ya kawo hujjojinsa ba. Kawai abin da aka yi shine aka yi riga malam masallaci, aka dakatar da shi.
Aka dakatar da shi.
An cire Ndume daga gagarabadan majalisa dattawa, ma'ana mai tsawatarwa 'yan majalisa, saboda kawai ya soki gwamnatin shugaba Tinubu cewa waɗansu abubuwa nata ba haka ya kamata a tafiyar da su ba. Har daga baya aka sa shi ya je gaban shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nemi afuwa, sannan aka dan samu sassauci akan matakan da aka so a ɗauka a kansa. To Natasha ita ce ta uku. Kuma kamar yadda ACF, ƙungiyar da ta Arewa, suka faɗa, duk waɗannan matakai da aka ɗauka duk 'yan sanatocin nan na Arewa ne: Abdul Ningi, Ali Ndume, sannan ita kanta Natasha mai wakiltar Kogi ta Tsakiya.
Dukkanin su 'yan arewa ne.
Sosai.
Duk 'yan Arewa ne.
Wato kana ganin hakan baya shafar 'yan kudu kenan?
Ba to a iya cewa to ko su ba sa ganin beken mai faru a gwamnatin da haka ba sa sukar ma bare har abin ya shafe su, ko kuma in ma sun yi, to watakila akwai shafaffu da mai, akwai tsarin 'yan bora da 'yan mowa a cikin majalisar.
Haka ne.
Sannan kuma wannan wata da muke ciki shine watan girmama mata na duniya, watan Maris, tun daga 1 ga wata har zuwa 31 ga wata. Kuma a cikin wannan watan Majalisar Dattawan Najeriya ta ƙeƙasa ƙasa, ta toshe kunnuwanta, ta shafa idanunanta toka, ta dakatar da ɗaya daga cikin mata ƙwaya huɗu kacal da ake da su a majalisar dattawa, aka dakatar da ita.
Wannan abin dubawa ne.
Kuma akan abin da kowane ɓangare yana da hujjojinsa na zargin kowane ɓangare. An fito da abubuwa da dama marasa daɗi, marasa bai kamata ma a ji su ba a majalisa, inda majalisar da ta yadda ta ansa sunanta ne, to da kyautuwa su sun rufe kansu ma.
Mutum ma zai iya barin kujerar tasa ma.
Eh, sun daina ma zaman majalisa saboda abubuwan abun kunya da aka bujuro da su dalilin tsami banza.
Wanda ana ta magana cewa ruwa baya tsami banza.
Sosai.
Ta zarge shi a fili, ta ce so yake ya lalata da ita.
Subhanallah.
Mai gidanta ya tabbatar da haka, don ya ce ya sha gargaɗinsa cewa a hir akuyarsa ta kiyayi ramarsa.
Ya fitar harkar.
Sannan shi kuma matarsa ta fito ta ba shi kariya. Kaga abu ya zama wato kowane ɓangare Ya fito da takobi.
Shi da kansa ma ai yana cewa shi an ba shi lambar yabo ma ta girmama mata. Da shi yana girmama mata sosai, wanda akan hakan ma ya samu lambar yabo.
To kin ga abu ne da ya kamata a ce inda majalisa ce za ta yi adalci. To in dakatarwa ce, sai a dakatar da Akpabio da Natasha.
Gabaki ɗaya su
Ƙwarai kuwa.
Sai an gama bincike ba.
Kowanne yana da abin da ya zargi. Idan an ce Natasha ta karya ka'idoji da da'a na zaman majalisa, to shi ma Akpabio ya yi, saboda zargin da ake masa masu nauyi ne, kuma ya canja mata wurin zama, wanda kamar yadda aka ce ruwa baya tsami banza. Me yasa ya ɗauke ta daga inda take zaune? Kuma me yasa in tana so ta magana Baya ba ta dama?
ake hana ta?
Waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce
an
To baba, kamar ita, kamar yadda zaman da suka yi da kwamitin ladabtarwa da da'a na majalisa, wanda yake bayyana cewa yadda ta shigar da korafin nata ma ba haka ya kamata ta shigar da shi ba, saboda kuma shi wannan zargi da ake ma da sauran maganganu, wasunsu suna gaban kotu, wanda bai kamata a ce ta bijiro da zargin a haka ba. Ya kake kallon yanayin wato irin wannan mataki na majalisa?
To ai kamar yadda na faɗa ne, akwai alamar rashin adalci. Sannan kuma in har suna zargin Natasha da karya ka'idoji saboda maganganun suna gaban kotu, to ita majalisa yanzu me ta yi? Tunda in dai abu na gaban kotu, ita ma majalisa bai kamata ta Baɗaki ta dakatar da wata wadda take a cikin majalisa ba ce.
Ta zauna.
Sai a bari kotuna su warware al'amarin.
An ce ai gaban kwamitin ladabtarwa aka shigar da maganar. Su kuma suka duba suka ga cewar abubuwan da ta yi ya keta ka'ida, shine suka ba da wannan hukuncin.
To babban dai muhallin shahid ɗin ƙasanmu ta hau wani gwadabe na wanda ya saba da tsarin demokradiyya. Yawwa, ita demokradiyya turake uku ne: a zartarwa, majalisa, sai ɓangaren Sannan kuma ba a hana kowane ɗan Najeriya ya furta wani suka game da gwamnati, muddin ba cin mutunci ya yi ya taɓa mutuncin mutum.
ɓangaren shari'a.
A'a, ya fito da wani al'amari ne wanda yake a iya cewa wannan abu ne na mutuntaka, to amma kuma ai akwai zargi mai nauyi. To in mai nauyi ne kuwa, ya kamata a bincike shi, a miƙa maganar nan ga 'yan sanda. Suna da zaratan ma'aikata za su yi bincike su tabbatar da wannan al'amari, tunda kowane ɓangare sun shigo suna kare kansu. Bai kamata majalisa ita kuma yawwa, ta ɗau
ta ɗau ɓangare ɗaya ta ɗau hukunci ba.
Ta ɗau ɓangare ɗaya ba.
Yawwa, wannan shine mu a mahangar da muka gani.
To Allah ya sa mu dace.
To.
Allah ya kawo daidai.
Amin, amin, amin.
Aka ce dattawa ba sa shi, to kuma ƙasa ya za ta yi?
Ya za ta yi?
Yaya mu waɗanda ba a can muke ba?
Tunda su ne masu gyarawa.
Yau wasu za su tsawatar.
Shi ne.
To kuma su ne suke wasan yara.
To baba, akwai wani labari shi ma daga nan jihar Kano, inda kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida ya gana da shugabannin gidajen ko kafafen yaɗa labarai akan yanayin yadda ake musayar wuta a ɓangaren siyasa. Za ka gani kamar 'yan baka da ake cewa, da kuma yadda 'yan siyasa ma a junansu suke shiga su ci zarafin junansu a harkar siyasa.
Sojojin baka.
Shine aka yi wannan zama a jiya, wanda kuma an samu halarta na da yawa daga cikin shugabannin gidajen ko kuma kafafen yada labarai.
Ɓangarori daban-daban.
Ya kake kallon shi wannan irin wannan zama?
To wannan yunkuri da shi Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya yayi yake yi, abin a jinjina masa ne. Ka san tun zamansa kwamishina ya so ya sauya akalar yadda ma'aikatar yaɗa labarai take tafiyar da lamuranta. Wataƙila saboda tsohon ɗan gwagwarmaya ne, kuma yana cikin ƙungiyoyi na rajin kare hakkokin bil'adama, civil societies kenan. Sannan kuma shine shugaban kwamitin zaman lafiya na jihar Kano duk sanda za a gudanar da zaɓe. Ka sa akwai kwamitin zaman lafiya a ƙasa ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa mai ritaya Janar Abdulsalami Abubakar. To kowace jiha kuma tana da nata shugaban kwamitin. To shi Waiya a Kano shine shugaban wannan kwamiti. Da haka dama watakila a shirye shigo wannan ma'aikata, tun a waje na hango abubuwa da ake wanda ba daidai ba, amma a matsayinsa na ɗan gwagwarmaya gudunmawar da zai ba takaitacciya ce. To amma yanzu da yake ya shigo yana gwamnati, zai iya rubuta memo ga gwamna, zai iya ba da gudunmawa, shi yasa ya fara bujiro.
Da irin waɗannan abubuwa.
Mhm.
Kafin ya zauna da shugabannin kafafen yaɗa labarai, ai ya zauna da su
Mm.
Su kansu, eh, sosai.
kansu masu magana a kafafen yaɗa labaran, kuma ya ɗebo su ne daga jam'iyyu daban-daban, har kuma aka farfaɗo da
Haka ne. Mm.
Da ƙungiyar ta gautan nan, Gauta Club.
wata sananniyar ƙungiya yau ta Gauta Club, ta haɗa kan masu magana a rediyo duk don a rage sato kasa katsi da ke ɗumama yanayin siyasar mu.
Mm. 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 To.
Da haka wannan yunkuri nasa yana da kyau, ya kamata a mara masa baya
Mm.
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 kuma a ci gaba da masa addu'a Allah ya sa a yi nasara.
Mm.
To amin.
Ka san baba, musamman a kafafen sadarwa na zamani, social media ɗin nan, in ka ga abin da har manyan 'yan siyasar da irin musayar yawun da suke yi a junansu,
Social media.
Mm.
za ka ga abin ya ma fita daga siyasa gaba ɗaya, ya shiga cin
Ya shiga cin mutunci.
Mm.
mutunci.
Gaskiya ne, to wannan babban aiki ne ga shi mai girma
Mm.
Kuma abin zai nuna
kwamishina.
Mm.
maka kamar abin ana ɗaukarsa kamar da gaske har zuci.
Eh,
Mm.
Mm. Ba wai a
Sosai.
eh, kuma a taya shi gudanar da aiki, shi kaɗai ba zai iya ba.
siyasance ba. Mm. Haka ne.
Yauwa.
To ta yaya baba?
To Allah ya sa mu dace.
Ta kamar yanzu mu gashi muna a namu mun ba da gudunmawa.
Mm.
Mm.
Mu dama kafa yaɗa labarai ta Muhasa rediyo da talabijin, mu an san duk wani abu da zai kawo tashin hankali ko ya mutsa hazo ba
Mm. Ba ma son sa. Mm.
Haka ne.
ma cikinsa.
Mm.
Mm.
Shi yasa waɗansu abubuwan ma muke ƙoƙarin kauce musu
Mm.
Mm.
ko kuma mu daddanne su, mu riƙa fito da alfanun su fiye da rashin alfanun su.
Mm. Mm.
To kafafen yaɗa labarai muna da gudunmawa da za mu bayar,
Haka ne.
Mm.
sannan kuma al'ummar gari suna da kuma wannan wata ne na karɓar addu'a.
Mm.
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 Da haka duk sanda aka je sallar asham aka yi buɗe baki
Mm.
Mm.
lokutan da karɓar addu'a, sai mu ci gaba da addu'a ga wannan gwamnati da kuma shi mai girma kwamishina, Allah ba shi nasarar abin da ya sa a gaba.
Mm. Mm.
Amin, amin.
To Allah ya sa mu dace.
Mm.
To baba, dai da yanayin lokaci ina son za mu ɗauki wani labari wanda zan iya cewa abin mamaki ne.
To,
Mhm.
Wato sai a ce ana zaton wuta a maƙera sai aka same ta a masaƙa.
A masaƙa.
masaƙa.
Mm.
To,
Wato mun tsallaka kudu kenan a jihar Legas, rundunar 'yan sandan jihar Legas baba ta yi nasarar cafke wasu 'yan Pakistan guda biyu da jagorantar ƙungiyar da suke garkuwa da mutane.
Mm. Mm. Mm.
subhanallah.
Kuma abin da zai baka mamaki, amman su ba wai 'yan Najeriya suke garkuwa da su ba, a junansu isu isu mazauna Najeriya suke garkuwa.
Su 'yan Pakistan ɗin.
Subhanallah, subhanallah.
Wato abin da ya faru baba a gurguje, wani ɗan Pakistan ne da yana wurin ubangidansa a jihar Kano, sai suka aiko masa da tiket na jirgi cewar ya je.
Mm. Mm.
Yana zuwa suka yi ram da shi kuma suka nemi miliyoyin kuɗi.
Subhanallah.
Subhanallah.
To baba, kaga a nan zan iya cewa shin wani irin sakaci ƙasar nan ta yi da har wasu ma 'yan wata ƙasar suke shigowa suke yau aikata irin waɗannan manya-manyan laifuka.
Mm. Su aikata irin waɗannan manyan ayyuka na ta'addanci.
Ko daga dukkan alamu su sun shirya tun da har ma tikitin jirgin sama suke bayarwa.
Mm. Tikitin jirgin sama.
Mm. Ka ga babbar
Ka gani?
Abin da zai baka mamaki ma, eh baba, ɗaya ɗan shekara 19, ɗaya
harka ce.
A cikin wanda suka aikata abun.
ɗan shekara a ciki su biyu ne dama, ɗaya ɗan shekara 28, kuma wanda suka yi garkuwar da shi mai shekaru 48.
To wannan ma iya cewa sabon al'amari ne a
Subhanallah.
Mm.
Mm.
tsarin garkuwa da mutane
Mm.
Mm.
da ya kunno kai a ƙasarmu. Duk da dai a baya an sha zargi
Subhanallah.
Mm.
cewa dama ƙasashen waje suna da hannu wajen waɗansu abubuwa na tashin hankali ko kuma aikata manyan laifuka a Najeriya.
Mm. Haka ne.
Mm.
Mm.
To amma wannan al'amarin kidnapping a iya cewa sabo ne.
Mm. Mm.
Mm.
Kuma ya kamata kamar yadda kika faɗa mahukuntanmu musamman ɓangaren tsaro a tashi tsaye,
Mm.
Mm.
a riƙa sa ido sosai
Mm.
Mm.
akan shige da ficen irin waɗannan mutane.
Mm.
Mm.
Kuma ko 'yan Pakistan ai ba wani yawa ne ma suke da su a Najeriya ba.
Haka ne.
Mm.
Ya kamata a ce duk an san me suke yi,
Adadinsu da
Mm.
ina suke shiga, ina suke fita
ayyukansu. Mm.
Haka ne.
da sauransu.
Sannan baba, kuma abin za a iya cewa zai yi wuya in ba da ɗan gari akan ci gari ba.
Haka ne.
Mm.
Eh, dan eh, zai iya yiwuwa akwai waɗanda suka ba su wannan
Kana nufin akwai wasu da suke musu
Bayani
damar, eh.
wayewar da bayanai da yadda
game da dukiyar da
Mm.
za su da yadda za su yi ma gudanar da aikin.
Haka ne. Mm.
Domin zai yi wuya a ce mutum ya zo yana baƙo a ƙasa, duk da ba a san daɗewarsu ba, ya zamanto ya samu wannan gogewa da a cikin ƙasar da ba tasa ba zai aikata irin wannan babban babban.
Mm. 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 Kuma har su suke jagorantar ƙungiyar, iya waɗanda suke su ne jagorori.
Mm.
kuma abun
Mm. To ka ga baba, misali abin da ko da yaushe mutane suke mamaki, ta wane layin aka yi wannan sadarwa a tsakani har aka wato suka nemi su kama
Mm.
suka samo shi.
shi suka yi garkuwa da shi, ya suke sadar da sauransu.
Mm. Mm.
Duk ya kamata a ce tuni ma an kamo su ma
A bincika.
Mm.
an yi, tunda kowane mutum ana tsammanin cewa a yanzu layin da yake amfani da shi an haɗa shi da
Akwai BVN
Mm.
wannan rijista tasa ta BVN ko wani abu makamancin haka.
Haka ne. Ana bibiyarsa.
da National abun nan
Mm.
NIN
Mm.
ANIN.
yauwa.
To kuma shi wanda ake tura tiket a jami'ta aka ce ka zo wuri kaza, shi ma kuma ya kamata a yi ya zauna ya tsam da ransa.
Haka ne. To ai baba, yan uwansa ne fa.
Ya abin nufi wai idan har ya san su ko bai san su ba, kin ga akwai bambancin shekaru.
Eh. Haka ne. Mm.
Waɗannan ƙananan yara ne tunda ba su wuce su zama 'ya'yansa ba, amma kuma ya zamana sun kira shi, shi kuma watakila an kwaɗaita masa wani abu in aka bincika.
Mm. Haka ne. Haka ne.
Yau da haka mu ma mu daina zarmewa
Wato
Tunda
a rayuwarmu.
ka san yawanci
ana cewa dama ai kwaɗayi mabuɗin wahala.
Mabuɗin wahala.
shi yake ma wannan mutane ya zamanto yanzu an hilace su da sauransu.
Haka ne. Mm.
Yawanci kwaɗayi ne, ɗan abin da bai kai ya kawo ba ko kuma a yi mar romon baka sai ya ga mutum ya biyo wannan, ashe koma aka sa masa.
Yawwa.
To bari mu
Yawwa, sai a ram da shi.
To Allah ya kiyaye mu.
tsallaka ga labari ina ga wanda za mu ɗauka na ƙarshe, wanda shi ma yana da wato kyau a ce mun ɗan tattauna shi.
Amin. Mhm.
Babban hafsan hafsoshin Najeriya CDS Janar Christopher Musa, wanda ya bayyana cewa sun yi nasarar ƙwato 'ya'yan 'yan Boko Haram har 60,000 baba daga hannunsu. Waɗanda wannan ƙwatowar da aka yi musu, an ƙwato su ne saboda kar a bar su su tashi a hannun su tashi da tsatsauran ra'ayi. Saboda barin su za su cusa musu mummunar ɗabi'a irin tasu.
Mhm.
Ga su yara ne ƙanana, duk abin da aka ɗora su a kai baba da haka za su ɗoru. To yaya kake ganin wannan?
Za su tashi.
Bari mu duba wannan labarin a gurguje saboda yanayin lokaci.
Mm. To a kullum muna yaba wa rundunar tsaron ƙasarmu da jami'an tsaronmu da ba sa bacci koyaushe dare da rana, fafutukarsu shine ƙasarmu ta zauna lafiya, samu zaman lafiya.
Mm. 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 Na'am.
Kuma wannan abu da suka yi kamar yadda kika faɗa abu ne mai kyau.
Mm. Mm.
Saboda in aka bar yaro, shi yaro tun yana ƙarami abin da aka koya masa shi yake tashi da shi.
Mm. Haka ne.
Don haka ƙwato su daga hannun iyayen nasu zai taimaka. In ya so yanzu gwamnati ita kuma sai ta ɗauki wani mataki na sa su a makarantu kuma a sa su a amintattun hannu.
Mm. Mm. Dama an ɗora su a gwadaban da ake koya musu kyawawan halaye.
Yawwa.
Inda za su tashi kaga za su manta da wancan tsatsauran ra'ayi.
Sosai.
Da aka fara cusa musu.
Sosai.
Ɗora su a kai. Tunda dama killace su suka yi kuma suna ba su kulawa ta musamman.
Gaskiya ne.
Wannan kulawa ta musamman da suke ba su ko shine zai sa su koyi ɗabi'u har su zarce ma iyayen da aikata munanan ayyuka.
Mhm. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
To Allah ya kare mu.
Wannan an yi aiki mai girma sosai.
Amin, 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 amin.
Mm, haka ne. To masu kallon mu, ina ga za mu dakata da wato sharhin kanun jaridun mu a daidai wannan lokaci, mu tafi ga batu na gaba, wato shine batun tattaunawa.